Allah ya kawo mu, shekara ta kawo mu, mun zo tashe ba tashin hankali ba, da tashin hankali ne da ba mu zo ba. Bakon da babu sallama mugu.
Salamu alaikum matan nagaro ba shawara. Jiya na ya amarya amma ba ta kwan a gida ba. Har nai mata ɗaki amma ba ta kwan a ciki ba. Mai kwanan sauro yau gani a bayan sabara. Miji ba a tamfa.
Al'adar tashe wata daɗaɗɗen al'ada ce a ƙasar Hausa. An fi samun wannan al'adar a yankin arewacin Najeriya, inda yara, dattawa, matasa da ma 'yan mata ke gudanar da wannan al'adar a cikin watan Ramadan.
Tashe wasan tada tsumi.
Malama, ga kuɗin toshinki.
Bankaɗa lefe na ku zuba mun, ba ni barin sallah ta wuce ni.
Malama, ga kuɗin toshinki. Ban kaɗa lefe na ku zuba mini, bani barin sallah ta wuce ni. Malama, me kike ta faɗi ne? So nake na yi tarin sallah don bana kun ga kwa ba a wuce ni. Malama, ya batun tashen ne? Tashen bana ya fi na bara samu, dole ne yanzu na farawa. Malama, me kike ta faɗi ne? Tashen bana ya fi na bara samu, dole ne yanzu na farawa. Malama, me kike ta faɗi ne? Ca na ce ku taho mi yi taku mi haka mi haka mi juyawa. Malama, kin yi sallar safe? Ban yi ba, in kun yo taku an jima ni zan yo tawa. Malama, ashe halinki yana nan? Kai ku ƙyale ni, tashen za a yi ko ku tambaya kuke so ku yi min? Malama, ai duka muna so. To ku bari sai gari ya waye, tambayar ku dole in amsawa. Malama, ai daren bai zo ba.
Baba, fito da kuɗin al'umma, ai kuɗin ku suna randa bawo. Shekara 2 babu giran ai da su muka yi randa bawo. Ka bar mu da kunci ga yunwa, kar ku damu akwai randa bawo. Ka duba watan azumi baba, ba komai nai randa bawo. Buɗe baki saur a cikin wahala, na ce muku nai randa bawo. Miliyoyin naira duka zuba sun kare duk a rabin aikin sai na yorance na ƙara. To Allah ya isa kuɗin mu mun baka da sarki lillahi. Idan hakan dan na saba dama zaki shi ne gado. Baba, fito da kuɗin al'umma, ai kuɗin ku suna randa bawo.
Kun ga abin da bleaching ya min, ya bare mun ɓarin fuska, ko kuturu aka ban zan aura. ‘Yan mata, ku daina bleaching. Kun ga abin da bleaching ya min, ya bare mun ɓarin fuska, ko kuturu aka ban zan aura. ‘Yan mata, ku daina bleaching.
Ni ne baban Iro, baban Iro da tashe, yaro bai saba ba, rana ba ta aha, yaro kar ka rena babba, in yaro ya rena babba watan wata rana kaka aha, azumi ya kama, ai ya kusa ma karewa, da ya kare shi kenan, sai baɗi ran ya kai, in muna da rabon ganawa, in kuma babu rabo shi kenan, ya aka yi mai ganga, ban jin sautin nan, jama'a kai, aha.
Mashin watan azumi ya kama, masu kulin joja mu yi tashe. Mashin watan azumi ya kale, mata na koma garin mu gwale. Mashin watan azumi ya kale, mata na koma garin mu gwale. Masu kulin ya azumin ku daidai, kuma kun sha luwan ku daidai. To Allah ya ba da lada, yau ne ga talkin gwale. Masu kule ga uban yan tashe, masu kule ga wagiji gwale, ga wagiji talkin gwale. Masu kule ni ne uban yan tashe, kuma ni ne na ɗaula tashe. Masu kule kankanan yan tashe, masu cikan ce ne gwale, masu cikan ce ne gwale. To ni ban canci ba gwale, to ni ban canci ba gwale. Ni kaɗai ne galin mu gwale, ni kaɗai ne galin mu gwale. Ko yanzu jaka gwale, ko yanzu jaka gwale, zan baka lambar gidana.
Akan yi tashe ne idan azumin watan Ramadan na da kwana 10 na farko. To ko meye asalin tashe da kuma me kalmar tashen ke nufi?
Kuma ainihin mutanen da suka fara tashen, a yanda na gani a wasu rubuce can 'yan shekarun baya, ba zan iya tuno wanda ya rubutun ba. Akwai wani abin nan da ake yi da a turanci ana kiransa Trans-Saharan Trade. Tafiya ce ta kasuwanci Mutum daga nan ya je har Tripoli, in ka fita ka bi ta Daura misali, ta Damagaram, ta Adarbisa, ta Agadas, ta Arlit, ka je har Benghazi. Saboda duk in ka lura kayan mutanen Libya ai muna amfani da su. To a wannan tafiyar idan an gaji, to ana yin tashi, daga nan suka fara yin tashi domin wato a yi wani wasa da za a nishaɗantar da kayan anya da zango. Duk wata rayuwa da ake yi a nan take ba da dariya ko wani abu sai a yi ta a nan. In kuma ana so ma ana son a gaya wa shi wannan madugun tafiyar wani abin aka yi wannan wasan za a iya ba shi labarin abin da ba za a iya gaya masa ido da ido ba.
Watakan wata hanya ce suke bi ta miƙa saƙo.
Ta miƙa saƙo, ta sanar da halin da ake ciki yanzu, ta nishaɗantarwa, sannan ta samun kuɗin shiga.
Watakan tun a farkon fara al'adar tashe ana amfani da ita wurin nishaɗantarwa har ma da samun kuɗin shiga.
Nishaɗantarwa ne da isar da saƙo.
A farko shi.
A farko. Da aka dawo da ita kan azumi, sai ta zama na nishaɗantarwa ne da isar da saƙo da tafi da wahalar azumi.
Kalmar tashe ta samo asali ne daga kalmar tashi, ko a ce misali a tashi mutum daga bacci, ko mutum a tashe shi tsaye, ko a tashi mutum ma daga wani guri zuwa wani guri.
Wasu harfofi ne da ahalin tashen Hausawa suka haɗa shi, musamman ma idan aka ce watan azumi ya kama na shekara, irin 10 ga azumi, za ga abubuwan da ake nufi da kalmar tashen harfofi ne ɗaya bayan ɗaya, idan aka harhaɗa masu suka haɗu wuri ɗaya, shine zai baka shin menene ma tashen da Bahaushe ya ƙirƙira.
Yara suna shirya tashe tun kafin azumin ya zo, da dabarunsu da wayansu za su tsara tashen da za su samu wani abu wanda za su ba da dariya ko kuma su ba da tausayi.
In ka duba kalmar tashe ta samo tun da Bahaushe ya san abin da ake kira aure. Kamar yadda ka sani tun a wannan lokacin aure sunnar Muhammadu Rasulullahi ta kan kama. To tun daga wannan lokacin idan aka yi kwana ɗaya, aka yi kwana ne kashe gari, to zai zamanto shi ita amarya za ta umarci ango akan cewa ta sani ka je ka gaida iyayena.
Zan buge. Kar ka buge birin Kano sai haƙuri. Kar ka buge birin Kano sai haƙuri. Kano ya buge. Wallahi Kano ya buge. Tashe fa muke ba. Kano ya buge. Wallahi tashe ne. Kai yaro tashe ne, tashe ne kai. Yaro, ka tashe ne. Wallahi ka fasa min gidan ka ji mun rauni. Menene? Ba tashe ba ne ba. Ko menene? Ba tashe ba ne. Tashen ne.
Gwauro ya tsinke. Mata ku rufe ƙofa. Kai gwauro ya.